Yabo duka nashi ne. Wa anna ahadan min khalqihi, kuma wani cikin halittunsa, la yuhsi sana'an alaihi, bai iya kai ƙarshen yabo gare shi. Ba wanda zai ce ya yabi Allah ya wanda ya kai matuƙa, ya kai iyaka, babu shi. Sai dai ka yi bakin ƙoƙarin ka yadda ka zauna, ka yi wuridi, ka yi wuridi, ka yi tasbihi, subhanallahi, subhanallahi miliyan kaza, sai dai ka taɓa ka tashi, ba za ka yi ƙarshe ba.
Wani ya wuce ka.
Wani ya wuce nan kuma shi ma bai kai ba. Wa anna ahadan min khalqihi la yuhsi sana'an alayhi, bal huwa kama asna ala nafsi. A shi dai Allah yana nan yadda ya kamar yadda ya bi kanshi, shi dai sai ya bi kanshi yadda ya kamata. Wa annahu yastahiqu an yu'bada li dhatihi, kuma shi Allah ya cancanta a bauta mai don kanshi. An fahimta ko? Shi Allah shine ya cancanta a bauta mishi don kanshi, ko ba don wani abu nashi ba. Wa yushkara li dhatihi, kuma a gode mai don zatinsa. Wa annahu subhanahu yuhibbu nafsahu, kuma shi Allah fa yana son kanshi, kuma yana son shi kansa, yana son kanshi. To akwai wanda bai son kanshi cikin bayi? To shi ma Allah yana son kanshi. Wa yusni ala nafsihi, kuma Allah yana yaba ma kanshi. To kai ne bai kamata ka zo kai ta yabon kanka ba. Bahaushe ya ce yabon kai jahilci. To amma shi Allah yabon kanshi kammala ne, dan shi ya cancance ya bi kanshi, bai da wanda zai sa mai doka, bai da wanda zai ce mishi ya tsaya, shi ke sa doka. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambaye shi dan me yayi, amma su bayi kowa sai an tambaye shi. Don haka kai akan doka kake, amma shi ba wanda kai da doka ke gare shi. Bai buƙatar taimakon kowa. Wa yusni ala nafsi, yana yaba ma kanshi. Wa yahmadu nafsahu, yana kuma gode ma kanshi. Wa inna mahabbatahu li nafsihi, kuma son da Allah yake ma kansa, wa hamdahu li nafsihi, da yabon da yake ma kansa, wa sana'ahu ala nafsihi, da yadda yake yaba ma kansa, wa tauhidahu li nafsihi, da yadda yake kadaita kansa, shi kansa Allah yana ma kansa tauhidi. Huwa fil haqiqati alhamdu was sana, wannan ga haƙiƙa shine yabo na haƙiƙa. Yabon da yake ma kansa shine yabo na haƙiƙa. Wal hubb wat tauhid, son da yake ma kansa shine so na haƙiƙa. Tauhidin da yake ma kansa shine tauhidi na haƙiƙa, don kowanne kammalalle ne. Amma duk wanda zai yabe shi ba zai kai yadda shi zai yabi kanshi ba, zai kai koli ba. Duk yadda wani zai so shi ba zai kai kolin son ba, domin sai ya kasa yin wani abin da ya kamata ya yi. Duk yadda wani zai kadaita shi sai ya rage wani abu ko kaɗan ne. Shi yasa har aka ba da addu'a ɗora kariyar tauhidi, cewa Allah subhanahu wataala ya kare ka. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka mimma la a'lam. Allah yana neman tsarin ka daga in shirka da kai ban sani ba, ko da rashin sani, ka tsare ni daga shirka. Yana neman gafara ka daga wanda ne cikin sani ma, Allah ya gafarta mana. To kuma ba Allah ya gafarta mana. Wa huwa subhanahu kama athna ala nafsihi, ya ce shi Allah subhanahu wataala kamar yadda yayi ma kansa yabo, wa fawqa kulli ma yuthni bihi alaihi khalquhu, kuma sama da dukkan yadda halittun shi za su yabe shi. Yanzu sai ka ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Ka ja ce wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ko ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Alhamdulillah, alhamdulillah, ga sunan da yawa. Tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Yana ta yabon ka shiga sunan da yawa cikin Qur'ani rututu. Don haka shi ya kowa iya yabon kansa ma da kansa. Wa huwa subhanahu kama yuhibbu zatahu, shi Allah subhanahu wata'ala kamar yadda yake son zatin sa, yuhibbu sifatihi, yana son sifofin nashi kuma, wa af'aluhu, kuma yana son ayyukan shi. To shi ba abin da yake wanda ba mai kyau ba, ba abin da yake wanda ba daidai ba. Don Haka komai nashi ya cancanci yabo, don haka shi ma sai ya ba mu kanshi da kanshi, kuma shi kowa ya ba mu kanshi. Dan in ba shi ba wani in zai yaba mu kanshi sai ya wuce wuri ko? To shi zai yaba ma kanshi daidai yadda ya kamata ba tare da ya wuce wuri ba, kuma ya hina kowa, don kowa koyo ke da gare shi daga manzon da ya aiko ya koya ma. Fa kullu af'alihi hasan, duk ayyukan Allah masu kyau ne, mahabub kuma abin so ne. Wa in kana fi maf'ulatihi, duk da yake cikin wasu abubuwan aiwatarwa shi, wasu abubuwan da yake aiwatarwa, ma yubghiduhu wa yakrahu, akwai abin da yake ki yake kyama. Sai ya raba af'al da maf'ulat. Wato akwai wasu ayyuka ɗaiɗaiku na ayyukan da yake aiwatarwa cikin bayi wanda yake baya son su amma ya ƙaddaro su saboda me? Wata jarabawa ga bayi ko wata hikima ta mulki. An fahimta ko? A kamar yanzu wasu da suke taɓarna na ƙyale su, ko kuma ya ta ba su dukiya suna taɓarna. Game da Annabi Musa ya ce rabbi innaka qad ataita fir'auna ko wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik. Annabi Musa ya ce ya Allah, ka ba fir'auna da 'yan majalisansa manya-manyan mabannatan da ke ƙarƙashinsa, ka ba shi dukiya, ka ba su dukiya da ado na duniya. Allah ka ba su kuma don su ɓadda bayanka a cikin babin ƙaddara. Domin da haka ne suke ɗaukar hankalin wawaye. Ba haka yi ba, wana da fir'auna fi qaumihi qala alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin falawla ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Ya wawaitar da hankalin mutane shi da wannan lakca da ya musu yana nuna cewa shi ke da komi. Suka ko bi shi. Me yasa suka bi shi? Da wannan dukiya da wannan ado yake da yake nunawa. Yanzu shi a daidai da wannan Musa, shi da aka ba Misira da gulabinta da gonakinta da rahukanta duk suna ƙarƙashin shi, ga gwalagwalai, ga zinare, ga menene, ga menene, ga dukiya, ga dabbobi, ga mutane. Shin wai da shi da Musa wa yahi? Shi yake tambayar mutane. Yanzu ni ne ni ko wannan walakantacce da ko magana bai iya ba. Suka yi kuwa suka ce eh sai kai.
Ya sihirce su.
Ya sihirce su da magana. Ƙwarai kuwa.
Su magana.
Sihirul bayan. Inna min al bayan la sihra. Sai ko fa a da'u suka bi shi. Kaga wannan ma abu ne da Allah ya kaddaro. In ba inda Allah bai yarda da haka, bai kaddaro haka ba, zai iya yin haka nan? To shine yake cewa duk da cikin wasu ayyuka nashi akwai waɗanda yake ƙi, amma ya tsara su don wata hikima tashi Allah subhanahu wataala. Falaysa fi af'alihi, amma cikin ayyukan shi babu ma huwa makruhun, babu abin ƙi, wa maskhudun, ba abin hushi. Wa zai hushi da aikin Allah? Sai dai a yi ne sallama ko? Sai dai a sallama, alhamdulillah ala kulli hal. Ya jarabto ka da talauci, ya ɗaɗɗaure ka, ya ɗaɗɗaure, ya kaɗa, ya ma tankiya, ka motsa, ka motsa, ya riƙe ka zama miskin. Sai waye maka haka nan? To za ka yi hushi? Za ka yi kyamar wannan? Ba za ka kyamaci Allah ba, amma aikin fa za ka kyamaci aikin. To saboda haka shi ko da ya maka haka akwai abin da yake nufi, domin ka yi haƙuri ya ɗaga ka, ya maka, ya baka sakamako mai kyau. In aka je lahira, in dai ka tsaya ka yi haƙuri yadda ya kamata, sai ka riga wanda ya ji daɗin a nan duniya shiga aljanna da shekara 500. Kana can kana shan lagwada, kana rage zafi kafin ya zo. Ka gani? To saboda haka, haka Allah da hikimarsa yake. Wa kullu ma, haka ne ko? Wa laysa fil wujudi ma yuhabbu li zatihi. A duniya gaba ɗaya babu wani abun da ake so don kanshi, babu shi. Duk wanda haka ana so don wani abu nashi ake so. Game da wani ya ce wai Zuma ga zaki ga halbi ko? Wai halba a hankure. Ya ce don abi ne ko? Me yasa mai kamun zuma yake zuwa zuma na halbi yana kuma hankuri? Saboda ya samu wannan abin. Me yasa manomi yake son hawaye shi? Gashi kuma tana gasa shi. Amma kuma shi yake da ita da galmar shi ya huda. Eh? Ka gani yana son abin shi. Saboda mi? Saboda ba dan tana hawaya yake son ta ba, dan wani abu zai samu da gare da gonar shi da sauransu. Haka na wanda ke son iyayen shi ba kawai dan su kawai yake son ba, dan wani abu da suke mashi ko da suke yi mashi. Haka nan mace da take son mijinta ko miji da yake son matarsa ko mai gida da yaron shi ko yaro da mai gidansa, ba haka kawai yake son shi ba dan tsoron shi kanshi ba, a'a, dan wani abu ne. Babu wanda ake so dan shi kanshi, akwai wani abu da yasa ake son shi. Amma shi Allah shi ne ake so dan shi kanshi kawai, babu wani abu da ake nema bayan shi a bayan shi, komi wurin shi yake. An fahimta ko? Wa yuhmadu li zatihi, shi ake yabo, ake gode ma don kansa. Illa huwa, ba wanda ake gode ma don kansa sai shi Allah subhanahu wata'ala. Wa kullu ma yuhabbu siwahu, duk abin da ake so wanda ba Allah ba, to a duba a gani. Duk abin da ake so wanda ba Allah ba, a duba a gani. Fa in kanat mahabbatuhu tabi'atan li mahabbatihi, duk abin da ake so in dai son da ake mishi ya zama bai yake da son Allah, ba mubtada kenan ba, subhanahu wa ta'ala sarki, bi haythu yuhabbu li ajlihi, ta yadda ake son wannan abin don Allah ake son shi, fa mahabbatuhu sahiha, to son wannan abin ya inganta. Duk abin da ake so in dai son da ake mishi ya dace da abin da Allah ke so, ya dace da wanda Allah ya ce a so shi, shi yasa aka so shi, to son nan da ake mishi ya inganta. An fahimta ko? Wa illa, in ko ba don ta dace da son da Allah ke so ba, fa hiya mahabbatun batila, to wannan soyayya ce batacciya. Amma ga soyayya da suke ta cika mutane kunnuwa da ita da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, ba su da abin so illa ya yariya su ɗan saurayi, sai miji sai mace, miji da mata dai soyayya soyayya soyayya, ko kullum ba su da abin mulki sai soyayya soyayya. Ƙarshen ta kuma ba aure suke ba, wasu ba ta aure ba ce. Wato duk soyayyar da ta zan ba ta bisa tsarin Allah ba, to soyayya ta inganta? Ba ta inganta ba. Wace soyayya ce ta inganta? Wadda ta zan bisa ga tsarin Allah. In tsakanin namiji da mace ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yura lil mutahabbaini mithlu nikah, ba ga abin da ya dace tsakanin masoyi namiji da mace ba kamar su yi aure. Babu abin da ya dace illa su yi aure. In ko ba aure ba, to soyayya su ta zama batila. Da yawa za a ga 'yan mata da samari na yanzu, wai saurayi ya zo wurin yarinya ana cikin magana da ta ce to ya fito a yi batun aure, sai ce a'a, haka magana banza, ke yanzu ke duk ke ɗauka aure ki zan yi.
Sai shekara 2.
Sai ga abin ma wai shi ta ma ɓata mishi rai. Ko kuma ita idan yayi magana aure ta ce a ita fa wallahi ba soyayya aure take so ta yi da shi, in dai ba ta aure ba ce a ci gaba da yi, amma in dai aure ne gaskiya ba ta son shi. Wai kuma masoyinta ne. Yanzu abin da suke yi kenan, so ne amma wai ba don aure ba. Wai tana da masoyi na aure daban, tana da masoyin da ba na aure ba, kawai na amore rayuwa ne daban. To wannan soyayya ta zama badila. Ko a haɗu kasuwa kawai a take kewa ita dariya, kullum an zama abokan juna, ta kai mai ziyara ya kai mata ziyara, shikenan. To kaga wannan soyayya ta dace da shari'a? Ta zama soyayya ce baɗila. Don haka haka nan tsakanin namiji da namiji ko mace da mace ko mai kuɗi da talaka, kowaye kake so, ko kuɗi ne, in dai son da kake musu ya saba mu na shari'a, to ya zama soyayya ta tsakaninka da su ɓatattar soyayya ce. Don haka son da kake ma komi ya zama bisa ga tsarin Allah. In ya zama hanyar da Allah bai yadda ba ce, to ka cire wannan soyayya ka koma ka aje. Allah ya samu dace. Wa hadha huwa haqiqatul ilahiyya, ya ce to wannan shine haƙiƙanin ilahiyya, a taƙaice soyayya ga Allah ko wanda ake so don ya dace da abin da Allah ke so.
Fa innal ilaha al-haq, domin Allah na gaskiya, huwa allazi yuhabbu li zatihi, shine wanda ake so don kansa. Wa yuhmadu li zatihi, ake gode mai don kansa. Fa kaifa idan dafa ila zalika ihsanuhu? To ya kake gani idan kyautatawa sa ta haɗu da haka? Gashi da ma ana son shi don kanshi, to sai kuma ya zama mai kyautatawa, yaya kenan soyayya ta karu kenan? Wa in'amuhu da.